Samun daidaito tsakanin wakilin diflomasiyyar ƙasashen Amurka da Iran bayan zaman sulhu da Pakistan ta jagoranta a Islamabad. Tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya soki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa ta APC da ƙoƙarin kassara jam'iyyun adawa a Najeriya.
Wannan tafiya ita ce tafiya al'ummar Najeriya, saboda yau a cikin ƙasar Najeriya an kasu kashi biyu. Kashi na ɗaya Omologo da gwamnonin shi, kashi ɗaya al'ummar Najeriya. Ko ba haka ba ne? Talakawan Najeriya suna kallon abin da ke faruwa, kuma da yadda Allah kan mage ya waye.
Wani binciken ya nuna cewa Najeriya ta tafka hasarar kuɗi da yawansu ya kai naira tiriliyan 32 a yankin da take da matsalar tsaro. Sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS kuke saurari a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya a manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shirin na zuwa muku daga nan gidan rediyon Nagari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Kalifat Rediyo Nagari FM da ke Sokoto, birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadez da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye, sai Niyya FM a mita 97.5 a Birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum, Zinira Muhammad Gusau ce ke muku barka da warhaka, barka da kasancewa da mu a wannan shirin wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labarun duniya.
Ga labaran duniyar tare da ni Maryam Alhassan ɗan iya. Firaministan ƙasar Hungary Viktor Orban da babban abokin hamayyarsa Peter Magyar sun kaɗa kuri'ansu a zaɓen majalisar dokoki da aka yi a yau Lahadi. Zaben na daga cikin mafi muhimmanci a nahiyar Turai a shekarar nan, inda ake kallon ko zai kawo ƙarshen mulkin Orban na kusan shekaru 16, ko kuma ya ci gaba da riƙe madafin iko. Victor, wanda ke jagorantar jam'iyyar Tisza, ya bayyana zaɓen a matsayin wani muhimmin lokaci da zai tantance makomar ƙasar tsakanin gabas da yamma. Zaɓe ne da manyan ƙasashen duniya suka sa wa ido sosai, musamman Amurka da Rasha da kuma tarayyar Turai, saboda tasirin da sakamakon zai iya yi ga manufofin ƙasashen waje da kuma siyasar yankin. Orban dai ya shafe shekaru da dama yana mulkin tun shekarar 2010, inda ya gina tasirin siyasa mai ra'ayin ƙasarsa ce farko, yayin da abokin hamayyar ke alkawarin gyara tsarin demokuraɗiyya da kuma inganta dangantaka da tarayyar Turai. Ana sa ran sakamakon zaɓen zai zama mai matuƙar tasiri ba wai kawai ga Hungary ba, har ma ga makomar siyasar Turai baki ɗaya. Rahotanni daga Najeriya sun ce rundunar sojin ruwan ƙasar sun kama jiragen ruwa biyu ɗauke da ɗanyen mai da ake zargin na sata ne, man da kuɗin su ya kai naira biliyan 4. Jami'an rundunar sun bayyana cewa an gano jiragen na ɗauke da ɗanyen mai mai yawa wanda ake zargin an sace shi daga bututun mai na gwamnati. Haka kuma rundunar ta ce an kama wasu mutane da ake zargi suna da hannu a wannan aika-aika, inda aka ci gaba da bincike domin gano sauran masu hannu a lamarin. Sojojin ruwan sun jaddada kudurinsu na ci gaba da yaƙi da satar ɗanyen mai da kuma kare dukiyoyin ƙasa, musamman a yankunan tekun Najeriya. A ƙarshe, rundunar ta gargaɗi masu aikata irin waɗannan laifi da su daina, tana mai cewa za ta ɗauki tsatsauran matakai akan duk wanda aka kama da hannu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan kafar yada labarai ta ATS Hausa a shafinmu na Facebook, YouTube, TikTok da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Babban bankin Japan ya sanar da aniyarsa na ɗaukar sabbin matakai domin daƙile tashin farashin kayayyaki ta ƙarfafa darajar kuɗin yen, kamar yadda ministan kasuwancin ƙasar ya bayyana a ranar Lahadi. Ministan ya ce ƙarfafa yen zai iya taimakawa rage hauhawar farashin kaya, musamman ma na kayayyakin da Japan ke shigowa da su daga waje, ciki har da abinci da man fetur.
Wannan batun na zuwa ne a daidai lokacin da bankin Japan ke nazarin yiwuwar ƙara kuɗin ruwa a wannan watan domin shawo kan hauhawar farashin kayayyaki da ya samo asali daga rikicin yaƙi da ake yi da Iran. Ƙaruwa a farashin mai sakamakon rikicin na Gabas ta Tsakiya na ƙara matsa lamba ga tattalin arzikin Japan tare da ƙara tsadar kayayyaki da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Rahotanni sun nuna cewa kasuwanni na hasashen akwai yiwuwar kusan kashi 60 cikin 100 na bankin Japan zai ɗaga kuɗin ruwa a ƙarshen watan Afrilu, yayin da yake ƙoƙarin daidaita hauhawar farashi da kuma kare tattalin arzikin ƙasar daga matsin lamba. Sai dai jami'an bankin sun jaddada cewa duk wani matakin da za a ɗauka zai dogara ne da yadda rikicin Gabas ta Tsakiya zai shafi tattalin arziki da kuma tsawon lokacin da zai ɗauka. Yarjejeniyar da ƙasar Birtaniya ta kulla domin miƙa tsibirin Chagos ga ƙasar Mauritius ta tsaya cak na wani lokaci ba tare da takamaiman wa'adi ba. Matakin ya biyo bayan janye goyon bayan da gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta bayar a baya kan wannan yarjejeniyar. Tsibirin na Chagos na da matuƙar muhimmanci ta fuskar tsaro, kasancewar suna ɗauke da sansanin soja na haɗin gwiwa tsakanin Birtaniya da Amurka. Rahotanni sun nuna cewa dakatar da yarjejeniyar na iya jefa batun makomar tsibirin cikin sabuwar muhawara, musamman dangane da muradun tsaro da siyasa na ƙasashen da abin ya shafa. A baya dai, Mauritius ta daɗe tana neman a mayar mata da ikon tsibirin, tana mai cewa mallakinta ne tun asali kafin Birtaniya ta karɓe su a zamanin mulkin mallaka. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan ATS Hausa, Maryam Alhassan ɗan iya ke cewa ku zama cikin ƙoshin lafiya.
Yanzu kuma sai rahotanni. An kasa samun daidaito tsakanin wakilin diflomasiyyar ƙasashen Amurka da Iran bayan tattaunawar tsagaita wuta da Pakistan ta shirya wadda aka gudanar a birnin Islamabad. Wakilan ƙasashen biyu sun tashin baran-baran ba tare da cimma matsaya ba a tattaunawar da suka yi a Pakistan da nufin kawo ƙarshen yaƙin da ke ci gaba da gudana a tsakanin ɓangarorin biyu. Amurka ta ce Iran ta ƙi amincewa da sharuɗanta na dakatar da shirinta na ƙera makaman nukiliya. A ɗayan ɓangaren kuma, Iran ta yi kira ga Washington ta guji kawo buƙatu masu yawa kuma haramtattu. Ko ya masu sharhi ke kallon wannan dambarwa? Dr. Umar Magaji Umar masani ne akan kimiyyar siyasar duniya.
To, abinda mu muke kallo shine dama an je wannan tattauna ce ba tare da niyyar ma a cimma wata yarjejeniya ba. Domin kana gani ita Amurka yanzu fa, abinda mutane ya kamata su fahimta shine ƙasar Amurka yanzu ƙasar Isra'ila ce ke riƙe da ita. Duk abin da take so shi za ta yi. To, Netanyahu dama ya faɗa cewa shi ko an yi zanga-zanga ba ruwan shi da yaƙin da yake da ƙasar Iran, zai ci gaba da yi. Ita Amurka ta je da zimmar cewa a samu daidaito domin a samar da mai ya fito daga wannan mashigi na Hormuz ya tafi kasuwan duniya, ita saboda masana'antunta da bukatunta na cikin gida kada su tsaya. Ita kuma Isra'ila ba wai neman ta a zauna lafiya ba ko kuma mai ko wani abu. Dama tana samun manta da ƙasashen Larabawa. Ƙasashen Larabawa da suke da fetur da yawa, ba zan faɗi sunayensu ba, suna ba Isra'ila isasshen man da take buƙata. Domin dawa ƙasar Isra'ila mutane miliyan 6 zuwa miliyan 10 ne da ita ke da. Yanzu kuma yawancin rabin mutanen ƙasar sun fita. Don haka buƙatar ta mai kaɗan ce, ba ka haɗa za ka haɗa ta da buƙatar mai da Isra'ila Amurka take da shi ba. Kuma tana samun manta daga wannan ƙasashen da kike gani ana rigingimu da su a wannan yankin, suna ba ta isasshen mai. Duk rikicin da kaga ana yi a wannan yankin, ƙasashen Larabawa su suke baiwa isasshen makamashi ga ƙasar Isra'ila. Abin da ke ɗaure mutane kai kenan. Don haka an je dama da niyyar a cimma yarjejeniya domin a da mai, amma ba a je da niyyar a cimma yarjejeniya don a samu zaman lafiya ba. Shi yasa abun ya karye, kuma yanzu abu ya koma ƙasa. Don yanzu haka ma ita Isra'ila ta kai hare-hare a ƙasar Lebanon, wanda shi ministan harkokin waje na ƙasar Iran ya ba da sanarwar cewa babu wata yarjejeniya kuma za a ci gaba da fafatawa.
To yanzu ta fito karara wannan yarjejeniya an kasa cin mata, ta lalace. Yaƙin zai ci gaba? Menene makomar kasuwancin duniya da al'umma, musamman yankin Gabas ta Tsakiya?
Tattalin arziki yana cikin haɗari, kuma walwalar jama'a ma suna cikin haɗari. Kamar da kowa ya sani, yanzu rikici na duniya duk inda ake yin shi, Komai kankanta wannan ƙasar yana iya shafar kowace ƙasa, komai girmanta. Ba wata ƙasa wadda take cewa ta ishi kanta. Ko ita ƙasar Amurka yanzu ai mun gani cewa ƙarya ce, ba wai ainihin wace wani super power da ake faɗa kaza kaza, su wani super power kawai na rubutu ne na takarda da ake karantar ma ake bibiya a kafin labarai.
Za mu ji ci gaban firar nan gaba a cikin shirin. Tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya soki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa ta APC da ƙoƙarin kassara jam'iyyun adawa a Najeriya don baiwa kansa zama ɗan takara ɗaya tilo a zaɓen shekara ta 2027. Tambuwal ya faɗi hakan ne a lokacin da yake jawabi bayan jam'iyyar ADC ta kammala taron zaɓen shugabannin jam'iyyar a jihar Sokoto, wanda ta zaɓi Alhaji Abdullahi Mai Gwandu a matsayin shugaba. Ga abin da Tambuwal ke cewa.
Muna ƙara wa Allah godiya da ya nuna muna wannan rana wadda an yi, an yi, an yi, an yi, an yi, an yi kada ta kasance, Allah ya kawo ta. Sanin kowa ne cewa jam'iyyar APC da gwamnatinsu sun yi iyakacin ƙoƙarinsu na ganin cewa an hana haɗaka a Najeriya. Sun je sun samu jam'iyyar PDP ciwon kansa. Sun je sun samu jam'iyyar Labour ciwon kansa. Sun samu NNPP ciwon kansa. To ban san cewa ba nan gizo ka saƙa ba. Da tunaninsu shine idan sun yi haka, APGA ta ce ba ta da ɗan takara sai Bola Tinubu. Labour an ba Alex Otti, ta ce ba ta da ɗan takara sai Omologo. Haka kuma ita jam'iyyar PDP ta Wike ta ce ba ta da ɗan takara sai Omologo mai gidan wiki-wiki. Haka kuma jam'iyyar APGA ita ma ta ce ba ta da ɗan takara. Shikenan ya zauna shi ne kaɗai ɗan takara a Najeriya. Kuma da su ne ke gaba-gaba wurin cewa dole a bari sai an yi adawa a Najeriya. Ko ba haka ba ne? Saboda haka da yadda Allah, wannan tafiya ita ce tafiya al'ummar Najeriya. Saboda yau a cikin ƙasar Najeriya an kasu kashi biyu. Kashi na ɗaya Omologo da gwamnonin shi. Kashi ɗaya al'ummar Najeriya. Ko ba haka ba ne? Talakawan Najeriya suna kallon abin da ke faruwa. Kuma da yadda Allah kan mage ya waye, ba za a ƙara yi mana abin da aka yi da aka hito ba, mu ci zaɓe a zo a yi maguɗi.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal kenan. Tsohon ministan shari'a a Najeriya Abubakar Malami SAN ya karɓi katin zama ɗan jam'iyyar ADC a hukumance a mazaɓarsa ta Marafa Ward da ke Kebbin, Najeriya. Wannan na zuwa ne kwana ɗaya da gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar adawa ta ADC a jihar Kebbi, inda aka jiyo Abubakar Malami yana cewa jihar Kebbi falle ɗaya ce, kuma za a ga ruwan ƙuri'a a lokacin zaɓen shekara ta 2027.
To jama'a, ku saurare mu, aiki na gaba babu haɗa, babu haɗaɗe, babu haɗa, babu haɗaɗe, amma akwai rurugun ƙuri'a da yarda Allah. Rurugu na ƙuri'a ga jam'iyyar ADC a ruhunan zaɓe da hilin ƙwallo. Rurugun ƙuri'a ga jam'iyyar ADC a ruhunan zaɓe da hilin ƙwallo. Da yarda Allah za ku tabbatar da nasara a cikin wannan tsari. Jama'a, ku yanki katin zaɓe na jam'iyyar ADC, ku yanki katin zaɓe na hukumar zaɓe.
Ku jira umarni ranar zaɓe, umarni na yin ruturtun ƙuri'a a jam'iyyar ADC. Amma babu haɗa, babu haɗaɗe, amma a yi ruruku na ƙuri'a ga jam'iyyar ADC. Kebbi falle ɗaya ce, Kebbi falle ɗaya ce da yarda Allah. Falle ɗaya ce, falle ɗaya ce, falle ɗaya ce da yarda Allah. To jama'a, muna godiya. Babu gudu, ba ƙarya, babu gudu, babu ja da baya da yarda Allah. Falle ɗaya ce da yarda Allah.
Tsohon ministan shari'a a Najeriya Abubakar Malami. To waɗannan labaran da rahotannin na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahama FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Nagari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin, Najeriya, da Kalifet Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. Wani binciken ya nuna cewa Najeriya ta tafka hasarar jimillar kuɗi da yawansu ya kai Naira tiriliyan 32 da biliyan 88 a yankin da take da matsalar tsaro. Kuɗin da Najeriya ta kashe daga shekara ta 2012 zuwa shekara ta 2026, wato daga farkon shugabancin Goodluck Jonathan da na Buhari zuwa yanzu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake mulki. Daga Masar ga rahoton da Saima Muhammad Dukku ta haɗa mana.
Wani rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta wallafa ya bayyana yadda ake samun ƙaruwar sace-sacen mutane a sassan Najeriya, inda ta ce an sace mutane aƙalla 1,100 a tsakanin watan Janairu zuwa Afrilun shekara 2026, kuma mafi yawa a jihohin Arewa. Amnesty International ta ce dole ne gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta gaggauta ɗaukar matakan magance wannan matsala da ke ƙara muni, musamman a tsakanin al'ummar karkara da mazauna sansanonin 'yan gudun hijira. Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, ya shaidawa BBC cewa bayan wani bincike da jami'anta suka gudanar ne ya gano yawan mutanen da aka sace, kuma sun fahimci cewa waɗanda aka yi garkuwa da su suna fuskantar nau'ukan cin zarafi sosai, ciki har da azabtarwa da horo da yunwa da fyaɗe da kuma tilasta masu aikata kisa. Ya ce mutane mafi yawa da aka sace a lokaci guda su ne a jihar Borno, a wani gari da ake cewa Goshe da ke karamar hukumar Gwoza, inda 'yan Boko Haram suka sace mutane fiye da 300. Sannan kuma akwai mutane kusan 200 da aka sace a Woro a karamar hukumar Kaima ta jihar Kwara. Binciken ATS Hausa ya tabbatar da cewa an samu karuwar hare-haren masu garkuwa da mutane a jihohin Sokoto da Zamfara da Katsina. Sai jihar Kebbi inda Lakurawa ke cin karensu ba babbaka, duk a arewa maso yamma. A yankin arewa da tsakiya ma, jihohi irin su Filato da Kwara da Neja, hare-haren 'yan bindiga da rikicin kabilanci na karuwa, inda a kwanan nan aka hallaka mutane ciki har da sojojin Najeriya 18 da 'yan banga haɗi da VIO. Shi ma yankin kudu maso gabashin Najeriya akwai matsalar tsaro, inda a jihar Osun manoma kimanin 3,000 da ke zaune a rukunin gonakin F3 suka roƙi gwamnan jihar, Sanata Ademola Adeleke, da ya kawo masu ɗauki kan hare-haren da ake yawan kai masu. Sai ayyuka 'yan bindigar 'yan aware wato IPOB a yankin kudu maso kudancin Najeriya, waɗanda ke sa zaman gida dole tare da kisan jama'a lokaci zuwa lokaci. A birnin tarayya Abuja ma akwai fargabar matsalar tsaro, abin da ya sa a kwanan nan ƙasar Amurka ta baiwa 'yan ƙasar ta umarnin ficewa daga Abuja ko ƙauracewa wuraren taruka da cunkoso, abin da ke nuna akwai yiwuwar samun har-haren 'yan bindiga. An kafa ƙungiyar Boko Haram ne a shekarar 2002 a Maidugurin jihar Borno da ke arewa maso gabas, ƙarƙashin jagorancin Muhammad Yusuf. Ƙungiyar da ta fara ayyukan ta'addanci a watan Yuli shekara 2009. Su kuma ayyukan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane a arewa maso yammacin Najeriya na haɓaka, musamman a jihar Zamfara, wanda ya so makamari ne a shekarar 2011.
Matsalar da ta samo asali daga rikicin kabilanci tsakanin Fulani da manoma. Rikicin da ya rikide zuwa ayyukan ta'addanci, garkuwa da mutane da satar shanu da kisan jama'a. Inda kawo yanzu za a iya cewa an sace mutane sama da 1,000, ciki har da ɗalibai. Wata ƙididdiga ta nuna Najeriya na kashe tiriliyoyin naira duk shekara don yaƙi da rashin tsaro. A kasafin kuɗin shekara 2025 an ware kusan tiriliyan 6.57, yayin da a kasafin shekara 2026 aka ware naira tiriliyan 5.41. Wato dai daga shekara 2012 zuwa shekara 2026, shekaru 15 da suka wuce, Najeriya ta kashe jimillar kuɗi naira tiriliyan 32.88 kan tsaro. Wannan adadin bai da alaka da kuɗin da gwamnonin jihohi 35 ke kashewa. A shekarar 2026 kaɗai, gwamnonin sun ware naira biliyan 214.6 domin yaƙi da matsalar tsaro a jihohinsu. To sai dai masana harkokin tsaro a Najeriya irin su Dr. Kabiru Alhaji Jabo na ganin cewa matsalar tsaro a duniya ta zamo kasuwanci, shi yasa take ƙara kamari a nahiyar Afirka, ciki har da Najeriya. A ɗayan ɓangare, wasu ƙwararri da masu sharhi na ganin cewa da 'yan ƙasa za su gane su daina rikici da kisan junansu, su rungumi zaman lafiya maimakon faɗin ƙabilanci, to da gwamnatin ta karkata akalar waɗannan kuɗi domin samar da wutar lantarki da kiwon lafiya da inganta ilimi da samar da ayyukan yi ga matasa. Hakan zai sa ƙasar ta shiga jerin ƙasashe da suka ci gaba. Ƙarshen rahoton kenan, sai ma Muhammad Duku daga nan ƙasar Masar.
A Jamhuriyar Nijar, ministan sadarwa da fasahar zamani na ƙasa ya jagoranci wani muhimmin taron tattaunawa wanda ya haɗa da dukkan 'yan jarida da masu aikin yaɗa labarai. Taron da ke da manufar sanar da sabbin matakai domin ƙara inganta yadda ake yaɗa bayanai a lokacin da ƙasa ke cikin yanayin na neman haɗin kai. Daga Arlit, wakilinmu Muntari Abdullahi ya aiko mana da cikon rahoton.
Wannan shine karo na farko da ministan sadarwa da fasahar zamani ya buƙaci ganawa kai tsaye da 'yan jarida masu zaman kansu da na gwamnati tun zuwa zakan koyi wannan kujera. Abinda ake ganin shine sanadiyar da yasa 'yan jarida da masu gidajen rediyo da talabijin haɗi da 'yan makaranta masu koyon aikin jarida suka cika ɗakin taron. Muhammadu Gadafi, magar takarda na farko ga ministan, ya yi ƙarin haske abin da ya sa ministan ya buƙaci wannan zama.
Abin da ya kamata ku lura da cewar, wato ku tabbatar da cewar ƙasarmu yana cikin wani hali za a ce na yaƙi ma gaba ɗaya. Kuma an ƙasa yana cikin irin wannan halin, dole duka an ƙasa a tattaɓo su don saboda su kawo, kowa ya kawo ƙoƙarin shi. Kuma yadda kuka sani, yau bayan soja wanda suke yaƙi na gasken su ne 'yan jarida. Yau yaƙi na gasken ba yaƙin bindiga ba ne, yaƙin jarida ne. To saboda shine yau minista ya tabbatar da cewar ya kamata a kira 'yan jarida a tattauna da su, kuma a musu godiya saboda ƙoƙarin da suke. Tunda an kuka lura, tun 26 juillet 2023 'yan jarida suna ƙoƙarin su. To busa da wannan minista na farko shine ya musu godiya da aikin da suka yi, kuma hallo a ce musu aiki bai kare ba, za a ce aikin yanzu ne mai fara, ya kamata su tashi tsaye ba kwana.
An dai tattauna kan sabbin matakai domin ƙara inganta yadda ake yaɗa bayanai a lokacin da ƙasa ke cikin wani yanayi, wanda haka ya sama shugaban ƙasa da kansa ya buƙaci mobilisation general da kuma abubuwan da ya kamata a ce an kiyaye a cikin aikin na jaridar. Sai dai a wannan gaban ne 'yan jarida masu amfani da harsunan cikin gida suka shiga da ƙorafinsu na cewa ba a dama da su kamar yadda ake yi da sauran takwarorinsu na harshen Faransanci, abin da minista Aji Salatu ya ce za su kawo gyara.
'Yan jarida masu yaranmu na gida, ba manta da ku ba. Shekaran jiya mun yi taro, mun zamna, mun sasanta da ƙungiyar ku tsaye da tsarin aiki da za mu fara tare da ƙungiyar taku duka. Za a ga yadda za a gyara. Sun kawo kuka, suka ce masu yada labaru, 'yan jarida masu harshen mu na gida, kamar an maida su baya akan masu turanci. Aka ce musu ba haka nan bane, amma an yi kuskure, kuskure wannan an yi shi, kowa ya sani nan. Harshen mu, yaran mu da ke gare mu akan harkar jarida baya aka maida, yanzu ba haka nan bane.
An dai gudanar da wannan tattauna ne tare da shugaban hukumar da ke sanya ido ga kafafen yada labarai cewa da ONC, Ibrahim Manzo Diallo din shine shugaban hukumar, yayi wa 'yan jarida albishir din mai daɗi game da jerin wasu matsaloli da 'yan jarida suka gabatar mai, ga abin da yake cewa.
ONC tun tana CSC, akwai kuɗaɗe da ake hudda cikin Fonds d'aide à la presse wanda yake zuwa mahimman bisa Ta 'yan jarida. Ina magana ga DG na Escom, yana nan zamne. Akwai 'yan jarida da muka ɗauka muka tura mishi yake forman su. Kenan wannan abin ga ɗaya ma yana nan ciki, gashi nan yana tsaye, yana tsaye, yana cikin su. Bisa wannan sai dai a ƙara. Kuma wani albishir da nake so in haɗi muku yanzu, minister la communication ya yi zancen ke insha Allahu akwai gamuwa da muke da ni da shi da ONC da minister, muna so mu kawo ƙarshen kukan da wani ban Allah can yayi, ya ce jarida mai zaman kanta kamar gani take ana kyamarta, ba a kawo ta cikin yadda ake tahiya da yau da kullum. To albishirin malam, insha Allahu cikin magana da muke ni da minister, wannan makon wanda zai fara, insha Allahu minista zai zo nan wurin mu, za mu zamna mu tantance wannan zancen. Insha Allahu kowane minister na Niger za mu ba shi umarnin yadda ake tuntuɓar 'yan jarida ɓangaren public da ake ce musu, kuma za a zanga tuntuɓar ku insha Allahu.
An dai buƙaci 'yan jarida dole ne su iya daidaita tsakanin 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma buƙatar tsaro, sannan ƙara ƙaimi wajen tantance sahihin bayanai, musamman waɗanda suka shafi harkokin tsaro da muhimman gine-ginen ƙasa. A kuma ga masu amfani da kafafen sada zumunta, ciki har da masu rubutun ra'ayi, da su ƙara taka tsantsan su guji yaɗa bayanan da ba a tabbatar da su ba, tare gaggauta goge duka wani abin da ya saɓa wa doka. Ƙarshen rahoton kenan, Mutara Abdullahi, ATA Hausa, daga Arlit a jamhuriyar Nijar.
Bari mu ji ci gabar firar Abdulnasir Gyaran Allah da Dr. Umar Magaji Umar, wanda yake mana bayani akan tasirin lalacewar yarjejeniyar tsagaita wuta da Pakistan ta jagoranta tsakanin Amurka da Iran.
Yanzu Amurka ita ta sani akwai illa ga rashin samar da isasshen mai makamashi ga masana'antunta da kuma bukatunta mutane suke na gida na cikin ƙasarta. A yanan ma Najeriya kana gani, duk da muna da mai isasshe, mu ke fitar da man nan, amma ga shi mai litan mai ta hawa da wahalhalu sun yi mutane yawa, tsadar rayuwa ta hawa. Don haka wannan karewa da ainihin tattauna ta yi da ake yi yanzu ba samu damar ta ba, gaskiya abu ne wanda zai shafi tattalin arziki da zamantakewar jama'a. Kuma wannan karon idan Isra'ila ta yi kauɗin cewa ta je ta kai wa Iran hari, na yanzu har yanzu ba su kai hari a Iran ba yanzu haka, amma dai idan suka sake suka kai hari Iran hari ɗaya, to ina ga maka wannan hare-haren da kaga Iran ta kai a Isra'ila za ta ci gaba da shi. Sannan kuma za a ɗauki dogon lokaci kafin 'yan jami'an diplomasiya su ciyo kan ita Iran ta dakata har ta dawo teburin shawara da ƙasashen Iran da ƙasashen Isra'ila da Amurka. Dama ita Iran abin ta faɗa kenan, ta ce ita ba za ta kai wa hari ba kafin wannan rikici ya fara, amma idan aka yi kuskure aka kai mata hari, to tana hakki, tana da hujjoji da ta kare kanta, kuma ba a san matsayin wannan rikici ba, tunda ta nuna da cewa shi Trump dai mutum ne wanda yake ma yana maganganu ma iri-iri, ya yi magana da sashen ya fuskanci gaba, zai yi magana ya dawo ya warware ta, ya sake je can ya sake. Don haka babu amana, babu kima, babu daraja gare shi ga shugabannin Iran. Duk abin da ya faɗa ma Iran in ta ja mata suna amsa, saboda shigowar Pakistan da wasu kila da kun ƙasashe kamar Turkiya da suke jan hankalin cewa a tsagaita wuta domin a samar da maslaha ga al'ummar duniya. Amma su suna tabbatar da cewa in ma sun yi haka din, ba sun yi ne saboda daraja da kuma kimar ainihin Trump ba, sun yi ne saboda al'ummar duniya. Don haka a kowane lokaci duk maganar da kaga an yi, an ji an yi akan tsakanin wannan mutane, ita Iran tana isa kafata ta shirya ta, domin mutane da ba su da amana, ko ka zauna ka yarjejena su, ba za su biyo da yarjejena ba. Abin da suke so ga rayuwarsu shi suke so. Kuma ina ganin Iran ta shirya wannan karo.
Dr. Umar Magaji Umar kenan, masanin kimiyyar siyasar duniya, kuma da shi ne muka zo ƙarshen shirin. A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok. Daga nan Najeriya muke godiya da kasancewa da mu. Sai dai kada ku manta, shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyon Nagari FM Birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri, sai Kalifat Rediyo Nagari FM da ke Sokoto Birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, ni Zanira Muhammad Gusau ke cewa ku zama lafiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.